DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa. Abdurrahman Hassan ne ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku. Sai a biya mu sannu a hankali domin jin ƙarin bayani.
Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗa duka kunnanku. Tunatarwa muke ku kwa tambaya kuke yi, tunatarwar mu ku rabbi ku yi sadaka da hannunku.
Tambaya ta farko a cikin shirin ta zo ne daga Abdulmajid Isiyak da ke zaune a birnin Riyadh na Saudiya, da ke neman a bashi tarihin daular Usmaniya. Domin ansa wannan tambaya ta wayar tarho na tattauna da Muhammad Bello Idris, tsohon darakta janar na gidan tarihi na Sokoto. Kana a yanzu wakilin tarihin daular Usmaniya ƙarƙashin daular Sarkin Musulmi na Sokoto.
Tun 1804, wato cikin ƙarni na 19, wadda wani malami mai wa'azi malami ya yi kira ga addinin Musulunci a nan ƙasar Afirka, wanda ake kira Mujaddadi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Shi ɗan ƙabilar Fulani ne wanda aka haifa a ƙasar Hausa. Ya tashi ya yi karatu ga manya-manyan maluma na ƙasar Hausa da kewaye, ya tafi har Azbin yana karatu, har a Agadas yana karatu. To a lokacin da aka haife shi, an haife shi a wani gari da ake kira Maratta a cikin jamhuriyar Nijar, a halin yanzu gunduman Madawa. Tun yana da wajajen shekara 20, yan uwan shi, ko kuma in ce uwayen shi, suka yi hijira daga wannan gari na Maratta suka koma wani gari da ake ce Ɗagel. Ɗagel a halin yanzu tana cikin gundumar Gwadabawa da ke cikin a jihar Sokoto a Najeriya.
Wato asalinsa shi ɗan Hodiyan ɗan Nijar ne kenan?
Eh, to a wannan lokacin ƙasa Hausa ce, babu Nijar, babu Najeriya, amma duka ƙasa ce ta ƙasa Hausa, ƙasar Gobir. Saboda haka ba za a ce ɗan Nijar ba ne, tunda a wannan lokacin babu Nijar, babu Najeriya. To daga nan ya ci gaba da kira jama'a, ya fahimci cewa akwai ƙarancin addini a wajen jama'a. Sannan kuma jama'a suna bautar wasu duwatsu, wasu itace. Sannan kuma jama'a na ƙasa Hausa a wannan lokacin addinin Musulunci bai ishe su ba. Da yake musulmi ne mafi yawansu, amma dai ana surka addini da wasu abubuwa na gargajiya da wasu abubuwa kuma na tsafe-tsafe da camfe-camfe. Dan Fodiyo ya ci gaba da wa'azi gari-gari, ya tafi Zamfara, ya tafi Kabi, ya tafi wurare da yawa, yana kira ga addinin Musulunci, yana kiran jama'a na cewa su aje wannan camfe-camfe su kuma ci gaba da yin addinin Musulunci kamar yadda Allah da Annabi ne sun ka faɗa. Daga nan ainihin ya ci gaba da kira daga garin su na Ɗagel, yana fita zuwa garuruwa, yana yin kira ga addinin Musulunci, yana yin kira ga a gyara addini, a kuma yi addini wadda Allah da Annabi ne sun ka ce, a daina tsahi, a daina bori, a daina surkulle, a daina haɗa wasu abubuwa na tsaye-tsaye da camfe-camfe da addinin Musulunci. A tsarkake addini kuma a yi addini yadda Allah ya ce. Sannan kuma su ga sarakuna kuma yana kira ga sarakunan ƙasar Hausa domin su daina mulki da tsanani ga talaka, A daina aza haraji, don a wannan lokacin sarakuna suna aza haraji ga talakawa. Sannan kuma a daina yin mulki ba wanda Allah da annabi ne sun kace ba, a dawo ma shari'a, a ci gaba da yin mulki na jama'a wanda ya kamata. Akwai musulunci, amma duka waɗannan abubuwa su ne Ɗan Fodiyo ya ci gaba da kira akan a yi su. To wannan kiraye-kiraye da suke yi bai yi wa su sarakunan Hausa daɗi ba, musamman sarakunan Gobir a wannan lokacin, tunda a cikin ƙasar Gobir ne ya fara. Sarakuna suka ga cewa wannan yana iya shafa mulkin su, to sai suka ƙuduri, musamman a lokacin wani da ake kira Sarkin Gobir Yunfa, wanda yake jika ne ga Bawa Jangwarzo, ko kuma in ce ɗa ne ga Bawa Jangwarzo. A lokacin Bawa Jangwarzo yana sarkin Gobir, ya yi ma Ɗan Fodiyo abubuwa da yawa waɗanda sun ka bashi izini ya ci gaba da yin wa'azi, ya ci gaba da yin kiran jama'a ga addinin musulunci, ya ci gaba da ainihin gudanar da kiranye-kiranye shi, kiranye-kiranye da yake yi, da karatun da yake yi, da karantarwa da yake ba tare da wata tsangwama ba.
Gaba shi Bawa Jangwarzon yana da haɗin kai da Shehu Ɗan Fodiyo kenan, yana biyayya ga
Ya kware, ya bashi goyon baya ƙwarai da gaske. Kusan ma goyon bayan da Bawa Jangwarzo ya ba Ɗan Fodiyo, kamar yadda malaman tarihi suka nuna, shine musabbabin shi Ɗan Fodiyo shiga cikin ƙasar Gobir ya yi wa'azi, ya yi kiran jama'a. Kuma wannan ya samu nasarori ƙwarai da gaske a wannan lokacin. To amma bayan Bawa Jangwarzo shi kuma ya wuce, waɗanda suka gade shi suka ga za su tadda wannan alkawali wanda ainihin shi Bawa Jangwarzo ya yi. To wannan shi ne musabbabin yin hijira da shi Ɗan Fodiyo daga Ɗagel ya koma wani gari da ake ce Gudu. Gudu tana nan cikin ƙasar Tangaza, wadda take ita ce iyaka tsakanin ƙasar Zamfara da ƙasar Gobir. Wannan mashahuriyar ƙasa ce ita ƙasar Gobir a wannan lokacin, don ta shahi har wasu wurare da ke cikin ainihin jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yanzu akwai inda bayan an ci Gobir da yaƙi suka tashi suka koma wani gari da ake ce ma Tsibiri. Tsibiri tana nan kusa ga Maraɗi a halin yanzu a cikin jamhuriyar Nijar. To wannan dai shine aka ci gaba da yin wa'azi har lokacin da sarakuna gaba ɗaya na Hausa suka haɗa kai, suka ga cewa bari su hana Ɗan Fodiyo ci gaba da yin wannan kiranye-kiranye da yake yi, da yake yana kiranye-kiranye game da bauta da kuma yadda ake mulkin na ƙasar Hausa. Wannan abu kaga bai musu daɗi ba. To a wannan lokacin ya tashi daga, kamar yadda na ce, daga Ɗagel zuwa Gudu, mabiyansa suka yi mai mubaya'a, jama'a sai suka yi mai mubaya'a a ƙarƙashin iccen faru a nan Gudu. Ma'anan ne aka fara a yi mai mubaya'a a matsayin a ainihin ya shugabanci wannan kariya da yake yi ta addinin musulunci. Kuma daga nan ne Allah ya ba da sa'a aka ci gaba da yin wannan kariya har lokacin da aka ci ƙasa sai yaƙi. Wayannan ƙasashe da aka ci yaƙi, ainihin mutanen wa'yancan ƙasashen ne suke zuwa daga can, misali daga Kano, daga Katsina, daga Daura, daga Gombe, daga Adamawa, daga Bauchi, daga ko'ina. In aka ji labarin Shehu Usman Dan Fodiyo, wayannan jama'a sukan zo inda Shehu Dan Fodiyo su yi karatu inda yake, kuma su karɓi tuta ta jaddada addini.
Ita wannan daula daga ina ta faro, daga ina ta tsaya kuma ta Usmaniya?
To, kamar yadda masana tarihi suka yi bayani, ita wannan daula daga gabas ta faro a cikin Kamaru, daga Garwa da Marwa, waɗanda suke suna cikin Adamawa. Adamawa, tutar da aka baiwa Modibbo Adama ita ta sa waɗannan garuruwa na Kamaru suka shigo cikin wannan daula. Akwai Chadi, tuta wadda aka baiwa ainihin Abir na Chadi, Al'amin, wanda yake mazamnarsa tana Bagirmi a cikin Chadi a halin yanzu. Wannan kuma daular kuma ta ci gaba da mafi yawan garuruwa su Kano, Katsina, Daura, Zazzau da sauransu da ƙasar Hausa a cikin Najeriya.
Har da kuma ƙasashen Yarbawa kamar ƙasar Ilori wadda take ƙasar Yarbawa ce, da ƙasar Nufe wadda take ƙasar Nufawa ce. Duka wannan daula ta ƙunshi wa'annan wurare. Wannan daula ta shiga cikin a ƙasashe har inda aka kai wajen Burkina Faso, a Ɗori, wani gari da ake ce ma Ɗori, a inda almajiran Shehu Usman da Ɗan Fodiyo ne suka je suka kawo wa'annan garuruwa kuma suka yi biyayya ga ita daula har lokacin da Turawa suka zo. Da Turawa suka zo kuma kaga sai suka rarraba ainihin wayannan garuruwa, aka ce an samu Burkina, an samu Najeriya, an samu Nijar, an samu Kamaru da dai sauransu.
Lokacin Turawa da suka zo, Ɗan Fodiyon na nan kuma ya yaƙe su ko kuma me ya faru?
A'a, abin da ya faru ai Ɗan Fodiyo ya wuce wajen shekara 100 kamin Turawa su zo.
Muhammad Bello Idris kenan, tsohon darakta janar na gidan tarihi na Sokoto, kana a yanzu wakilin tarihin daular Usmaniya ƙarƙashin daular Sarkin Musulmi na Sokoto. Sai kuma tambayar Sani Ɗanladi, Port Harcourt, kasuwar Mai 173, wanda ya ce yana son a bashi ƙarin haske akan wasu annabawa guda uku da wasu malaman addinin a cikin wa'azi ke cewar har yanzu suna raye a dauran duniya. Akan wannan tambaya na tattauna da Dr. Ibrahim Iliyasu, daraktan Al-Ifkan Leader Center da ke a birnin Kano na tarayyar Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Gaskiya batun cewa akwai annabawa uku a halin yanzu a doron duniya suna rayuwa, wannan ba gaskiya ba ne, bai tabbata ba. Bai tabbata ba, bal kishiyarsa ma shi ne daidai, ma'ana ba wata magana da ta inganta na cewa akwai wani annabi ko da guda ɗaya ne, ba annabawa uku ba, da yake a raye a yanzu a faɗin duniya. A raye. Wannan kuma akwai abin da malamai suke kira al-ijma'u al-qat'i. Al-ijma'u al-qat'i shine malamai su ijma'i su yanke cewa magana haka take. To wannan maganar haka take, cewa babu wani annabi da yake da rai a yanzu ɗin nan. Shi hujjojinsu kuma akalla guda uku ne gaskiya. Hujja ta farko daga Qur'ani da Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, amma shi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. To wannan shine keyword din, khataman nabiyyin, shi shine ƙarshen annabawa. Ma'ana wannan ya nuna cewa daga shi babu wani annabi. Sannan ka kuma hadisi, akwai hadisai akalla guda biyu wanda suke tabbatar da haka. Ɗayan na Bukhari da Muslim ne ma, annabi da kansa yake cewa la nabiyya ba'di, ma'ana babu wani annabi bayana, babu wani annabi da za a ce ya zo bayana ko bayan bana nan ya fito, babu shi. Sannan akwai ɗaya annabin ma yana cewa ana khatimun nabi na la nabiyya ba'd, cewa ni ne ƙarshen annabawa, babu wani annabi bayana. To illa iyaka mulahaza, misali abin da ya kamata kawai a kula da shi a nan shine akwai maganar cewa akwai annabawa a raye waɗanda su ba a doron duniya suke ba, a sama suke. To wannan shi akwai wannan maganar gaskiya. Misali mun kalli hadisin Isra'i da Mi'raj wanda kowa ya san shi, wanda aka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi sama ɗin nan aka kai shi ya karɓo sallah. To kaga ai ana maganar cewa misali a sama ta farko ya haɗu da Annabi Adam, sama ta biyu ya haɗu da Annabi Isa, dai haka dai, sa Annabi Yahaya, sa Annabi Yusuf, sai Idris da sauransu, har ƙarshe haɗu da Annabi Ibrahim. To kaga wannan ya nuna akwai annabawa da suke a raye a sama, amma su ma jikinsu yana cikin kabarurrukansu. Ma'ana kenan an dai a doron duniya ne babu wani annabi wanda yake a raye gaskiya. Kuma misali Annabi Isa, misali in ka ɗauke shi, kaga Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi, ma'ana cewa shi bai mutu ba, Allah ya ɗaga shi, misali zai dawo a ƙarshen duniya kenan, amma ba zai dawo a matsayin annabi ba, zai dawo a matsayin mai bi ga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Idris shi ma an ɗaga shi, Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, an ɗaga shi wani matsayi can sama, ma'ana an tafi da shi sama, amma makomarsa na ga Allah. To kenan dai an za mu koma kan tambayar shine ba wani annabi ko da guda ɗaya ne, ba guda uku ba, da za a ce yana da rai a yanzu a faɗin duniya.
Kamar shi Annabi Idris ɗaga shi aka yi sama da aka sama aka yi da shi.
Eh, Annabi Isa an yi sama da shi, haka Annabi Idris. Annabi Isa, kamar yadda aka sani kuma wanda yake a kissoshin da suka gabata tun kafin musulunci ma, wanda har littattafan da suka gabace mu, ya tabbata cewa da aka zo za a kashe shi, wanda suka kulla, ai sai Allah ya sa masa kamar a cikin daga cikin wanda suka zo za su kashe shi ɗayan, sai Allah ya sa masa kamar sa, sai kuma shi aka ɗaga shi. Shine Ubangiji yake cewa bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗaga shi. Wa qawlihim anna qatalna al-masih, inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam rasulullah, har inda yake cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba. Ma'ana Kirista da suke da awar sun kashe shi, ai ba shi suka kashe ba, a'a, wani ne aka sa masa kama tasa. Wa misalin ka koma kaman Christianity, ana cewa Judas Iscariot ne aka sa masa wannan kamar saboda ya ci amana da magana ne kuma da wannan. So kaga kenan an yi sama da shi, amma sabanin shine da aka zo aka duba aka ga fuska ta Annabi Isa, amma jikin ba na Annabi Isa ba. Shine Ubangiji yake cewa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, har su din sun yi shakka akan cewa shine ko ba shi ba, saboda fuskar ta Annabi Isa an sa masa kamanni, amma jikin ba nasa ba ne. Saboda haka ya suka yi shakka cewa shi ne ko ba shi ba ne, wasu kawai suka ce shi ne, amma Allah ya ce ba su kashe shi ba. To kenan yana sama. To kaga sama kuma ba duniya ba ne. In mun kalli ta wannan za mu ci Annabi Isa Allah ya sama da shi, Annabi Idris Allah ya sama da su, suna nan a raye amma ba a duniya ba gaskiya.
Ba a duniyar mu suke ba hakan ga, amma kuma a raye kamar mutane.
Eh, ba duniyar mu ba, yanda zaka je kasuwa ka ci abinci, ka yi bacci, ka farka, to su gaskiya ba haka suke ba. Suna wata rayuwa ne wacce Allah ne ya santa. Amma ko su din an yi ittifaki, su sauran annabawan da ba a ce an yi sama da su ba, amma kuma an magana annabi ya gansa a sama. Misali kamar Annabi Yusuf a sama ta uku, Annabi Idris sama ta huɗu, har Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa da sauransu. To kaga ai su ma ya tabbata cewa su sun bar duniya, sun mutu, kuma an binne su, kuma kabarrukan su sanannu ne, an san su. Suna sama da jikinsu, ai da ruhinsu, amma jikinsu yana cikin kabarinsu. Kuma dama ya tabbata cewa ai ahya ajsaduhum fi quburihim, su annabawa suna da rai, jikunansu suna cikin kabarurrukansu, an ce ma suna sallah a cikin kabarurrukansu. To amma dai jikin yana ciki, amma ransu makomarsu tana ga Allah. Su wa'ancan da aka gani da rai, to ba a duniya suke ba, a can sama suke. Na'am.
Bambancin su da Annabi Isa da Annabi Idris kenan, su suna kwance a kabari amma suna sama. Shi kuma Annabi Isa da Annabi Idris suna sama da ransu a
raye. Su ba su da kabari. Yawwa, su sama aka yi da su, kaga ba su da kabari, sanda bai tabbata su sun mutu ba. An yi sama da su ne kawai. Shi Annabi Idris gaskiya malamai ba su yi maganar cewa makomarsa ma, maganar dawowarsa dama shi ba a ma taɓa yin ta ba, ba wanda ya ce zai dawo. To amma menene makomarsa? Aka ce wallahu alam, Allah ya baro kansa sanin inda zai da shi gaskiya.
Dr. Ibrahim Ilyasu kenan, daraktan Al-Ifkan Leader Center da ke a birnin Kano na tarayyar Najeriya. Wanda kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na yau. A madadin dukkanin sauran abokan aiki, Abdurrahman Hassan ke ce da ku a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.